Fi zahir, domin munafikai suna jingina kansu ko suna jinginuwa zuwa ga musulunci amma a zahirance. Wa hum ma'al kuffari fi batin, su din suna tare da kafirai a ɓoye. Kama qala ta'ala fihi, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce game da su: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Al-Baqara. Allah ya ce ga ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafikai: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. In suka haɗu da masu imani sai su ce su ma sun yi imani, mu'minai ne. In sun haɗu da masu yin musulunci kai da fada, sai su nuna yin su ma yan addini, sunna, alkitabu was sunna. Sai su nuna haka, su nuna lallai shari'a ne, lallai komai aka yi tsarin musulunci gaskiya ne, lallai ayi kaza, ayi kaza. To kaga ne sun haɗu da masu imani sai ce imani suke. Amma wa idza khalu ila shayatinihim, idan suka keɓanta a abin nan da jagororinsu, manya-manyan su cikin tafiyar da suke yi, to nan fa qalu inna ma'akum, sai su ce muna tare da inna ma nahnu mustahzi'un, kawai izgilanci ne muke musu. Da muka ce ayi mu musulmai ne, ayi mu sunna muke yi, ayi mu komai za a yi ayi kan kawai musulunci, muna faɗa musu ne kawai san su yan addini. Don haka Bahaushe ya ce in ka shiga cikin jama'a, in ka zo gari kai sa kowa da bindi, kai ma ka bi irin din da suka laƙa. In ka fita ka kama harkar malam munafici. A mutum zama guda yake, duk inda an ka juya, an ka murza, an ka murza, kai din ne kai. In ana yi da ni a yi, an ci ba kawai ne ko tsanani ga ranka. A kakare, in baka yi da ni ba, kai kowa ci gaba duniya, kuma ka tabbata duniya ba ka mutu. Ni ko da kake yi da ni, in kowa ci bayan duniya, yau da ma da mutu. To haka suke. Ma'ana shayatinihim shi ne shugabanninsu, wanda shugabanni haka ne duk sauran waɗanda suka haɗu da su cikin mutanensu, to ana kira su shayatin, da jagorori da waɗanda ba su. Ma'ana in sun haɗu da irin mutanensu waɗanda suke da irin nasu ra'ayi da kuma waɗanda suke akan hanyarsu, sai ce ai islanci ne kawai muke musu. Ina mun ina cewa komai za a yi a yadda musulunci ya ce. Ina mu ina cewa a rayu yadda annabi da sahabbai suka rayu, ai ba ne muke to kai ba a gona ce maka na kasa ba ta yi. Wannan rabar kuma kasa da kuma hadi ba ta yi. Kai excellency za a yi ha a kuma ne magaji ya za a yi haka. Allah kuma ku kai gara ta da zuwa coci da kai. Allah ya tsare. Madaukakin sarki ya ci gaba da cewa abin nan inda ma na hannu mustazin mun kai wa qala ta'ala, kuma madaukakin sarki ya ce: allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al-mu'minin an-nisa. Madaukakin sarki ya sake ba mu wata siffa daga cikin siffan munafikai ne. Sai ya ce allazina yatarabbasuna bikum, wa'annan da suke yi muku jira musiba. Allazina yatarabbasuna bikum, wa'anda suke muku jira musiba ta same ku. Fa in kana lakum fathun min Allah, in kuka samu nasara daga wurin Allah madaukakin sarki, wanda suna jira musiba ta ce muku, qalu, sai su ce alam nakum ma'akum, ba tare kuke da kowa na tare kuke da mu ake ta shawartawa, mu muke ba da, muna ba da taimako, da mu ake meeting, muna ba da kuɗaɗe, muna ba da lokaci, kuna kaza. Amma kuma wa in kana lil kafirin nasibun, idan kafirai suka samu nasara wani lokaci akan musulmai, qalu, sai kuma waɗanda munafikan su ƙara koma wurin kafirai su ce ma kafirai: alam nastahwiz alaikum, shin ba mu rinjayar da ku ba, ma'ana ba mu taimaka muku ba, muka rinjayar da ku akan musulmai, wa namna'akum min al-mu'minin, kuma muka ba ku kariya daga mu'minai, mutanen nan da cikin masu tsauri, yan zafin addini ɗin nan, yan aƙida ɗin nan, a Mu riƙa ba ku kariya gare su, ko suka yi ba ku zuwa ku gaya mu ba. To yanzu kuma a samu nasara a samu kaza, ku ce ba za ku ba. Wannan sifa ce ta munafiki, ba magana mana ba ce, wannan Qur'ani ne Allah ke faɗa. Wanda duk da wannan ya gyara kai ne zaman kafin mutuwa ta cin mai. Wannan shi zunubi ba tuba aka kalmar shahada ake furta. Ba istighfar da ba astaghfirullah wa atubu ilayh. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Da niyyar mutum ya rabu da munafici ya dawo musulunci tsagau, kuma zan yi musulunci ciki da waje iya iyawa. In kashe mu za a yi gaba ɗaya a tsara mu a kashe, yes, a mai musulmi. Kuma sunni nake, ya ahli sunna. Ba wani kawai waki na kawai. Ya me fahimta ka kaza ce kaza ko haram. Kaza ba bid'a, kaza ba shirka, kaza ba kafirci, kaza ba wannan ƙungiyar, wannan aqida bata ce. Kai in ka juya ne gobe ma ka juya haka nan ne. Yadda ka ganin gaba na, in ka dubi baya na haka nan ne. Yadda ka ji ina wani haka nake a zuciya. Yadda ka ji na wani haka nan ne ka miki kuma haka nan ka tafi. To haka ake son musulmi ya. Amma kurakuran da za ka samu kana musulmi ba annabi ba masumi ba, to sai a rubuta ma zunubi kana nan musulmi. Amma in mutum ya ɗauki wannan samun rayuwar shi, yana nan da musulmai sun samu nasara. Inda suka fara ce ci barka ne, ai sai da muka wanda su a lallaba. Wallahi wanga lokaci, wani lokaci, wani lokaci na ake cikin. Wanga lokaci nan na wanda wani ya halarci duniya, shi ne ake cikin kora. Ko lokacin da wani ke azurta wasu, ko lokaci da wanda ba a mutuwa yanzu, ko lokaci da wanda an shahe tashin kiyama, an ce ko an rai ko ba tashin kiyama. Wani lokaci ne ake ciki. Ka ce na dambala, an ci baya, ai haka ne. Mu yanzu wannan zamani muna cikin dambala, mun ci baya game da addinin mu da tarbiyyar mu da al'adun mu na wasu Fulani wa'anda su karo da addini ba, mun ci baya kansu. Yanzu kan wata haka amma lokacin an wuce addini an bar shi. Inda gaskiya na wuce addini ka ta cikin rufin sama da ƙasa, ka tsallake su ka faɗa wani rufin da wanda ba na sama Allah. Ka rinka takawa, ka rinka gina a wata ƙasa wadda ba ta Allah. Ka fita ka samu wani abin da zai haskaka ma duniya ba na Allah. Ka biyo su taurari da wata ba na Allah. Ka biyo wani oxygen da za ka shaƙe ba na Allah. Sai ku ga wani lokaci ake cikin daban. Kaga can ba mai cin ma ya ce ka bi na Allah. Yanzu kana wani yanayin da ba na Allah. Rayuwa kuma ta Allah da cikin jikinka ka cire ta ka ake ka bi rayuwar wasu ka sa sai ka ta rayuwa. Kaga Allah bai turo mala'iku ne ya ce su kashe. To yanzu kaga kun gane yanzu ga lokacin da ake ciki, kana cikin lokacin wasu ne da suka ci gaba suka cimma Allah. Allah ya tsare. Allah ya sauka. Wannan daga cikin sifofi na munafikai wanda duk ke da wannan sifa, to ba shakka munafiki yana da siffa daga cikin sifofin manyan-manyan munafici wanda mai shi matsayin kafiri yake rayuwar shi. Kuma in ya mutu zai tabbata wutar jahannama, sai an sa su sannan a aza su Fir'auna a kansu. Allah ya tsare. Mala ya ce to fa haula.